Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Mata a Dangare. Shirin Mata a Dangare shiri ne da ke zuwa muku daga tashar mu ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Haka zalika, shirin Mata a Dangare shiri ne wanda ya saba gayyato muku masana ƙwararru daban-daban wanda suka hada da mata har ma da maza, a inda muke tattaunawa akan batutuwa da suka shafi mata, kama ga auratayya, soyayya, zuri'a, kai har ma da tarbiyya. Fatanmu shine mu gudu tare kuma mu tsira tare. Sunana Rukayya Adamu, ni ce wacce zan ja ragamar shirin a yau. A yau shirin namu zai duba ne akan bukatun ma'aurata da masoya a lokutan sallah. A tare da ni domin tattauna wannan maudu'in ina tare da Malam Mubarak Umar. Malam Mubarak Umar magidanci ne kuma ma'aikaci ne wanda ya saba sharhi akan al'amuran yau da kullum. Malam Mubarak, barka da shigowa shirin.
Yawa, barkanmu dai.
Har ila yau ina tare da Hajiya Maimuna. Hajiya Maimuna ma'aikaciya ce kuma wacce ta saba sharhi akan al'amura da suka shafi mata. Hajiya Maimuna, barka da shigowa.
Yauwa, barka dai Hajiya Rukayya.
To, kamar yadda na faɗa, a yau shirin namu zai tattauna ne akan bukatun ma'aurata da masoya a lokacin sallah. Malam Mubarak, bari in fara da kai. Shin sau da yawa zaka ga ana ganin ku maza idan lokacin sallah ya zo kuna yawan matse bakin aljihunku wurin bukatun da hidimomin mata haka. Ko me za ka iya faɗa mana, shin me yake jawo haka?
To, ba wani namiji da yake matse bakin aljihunsa. A cikin al'ummarmu ana kallon kamar ko mata sun fi maza tattali. Amma a zahiri maza sun fi mata tattali. A duk lokacin da aka ce wani sha'ani ya zo, ko na sallah ko na biki ko na suna, a mafi yawancin lokuta su mata wannan lokacin kawai suke kallo. Shi kuma namiji a matsayin shi na mai fita ya nemo, ba iya wannan lokacin yake kallo ba. Yana kallon gobe, yana kallon jibi, yana kallon kuɗin hayar da zai biya ma nan da wata 6 ko shekara ɗaya. Misalin da zan baki a nan shine, idan namiji yana da 200,000 sai sallah ta zo, in ya biyo mace za a iya kashe wannan 200,000 a sabgar sallah, ita ba damuwar ta ba ne. Kuma gobe za ta ƙara tambaye shi in wannan 200,000 ta ƙare.
To ai idan kai la'akari sai in ga kamar Malam Mubarak, ba a biki ne wanda yake zuwa a lokaci ɗaya. Kaddara kamar ana zaune haka lafiya lau, ba lallai ne ta ce maka tana buƙatan ko sutura ko wasu abubuwa ba. Amma kasancewa lokacin sallah ne kuma lokacin hidima ne kuma abu ne wanda yake zuwa a lokaci da dan ta tambaya, bana ganin hakan kamar matsala ne.
A'a, tambayan ba laifi ba ne. Ai misalin da nake bayarwa shine bayan da za a ce namiji yana da shi, sallah ta zo yana da shi, ko yaya bai yi ba. So a mafi yawancin lokuta su mata wannan koyayen ne baya yi musu. Sun fi so a yi gasa, wance ta sa leshin 40,000 ko na 50 ko na 100, ni ma sai na saka. Shi kuma namiji a daidai wannan lokacin yana da kuɗin, sai ce bari ya raba biyu, rabi ko ya kasa su uku, kaso ɗaya ya kashe wa iyalinsa na gida, kaso ɗaya baya rasa mahaifiya ko sauran 'yan uwa da zai iya tallafawa, kaso ɗaya kuma zai iya ajewa saboda gaba.
So kana ganin kamar tattali da lissafi ne yasa maza Yasa maza suke
Tattali ne da lissafi. Namiji ne ni, na san me nake faɗa.
To shikenan, bari dawo kanki Hajiya Maimuna. Kin ji abin da Malam Mubarak ya faɗi. Ana cewa ko mata ba kwa ɗagawa maza kafa, kamar yadda ya faɗa, ya ce maza suna tattali ne sa suke matsa hannu. To ko mata me yasa ba ma ɗagawa maza kafa a irin wannan lokutan, inda yake cewa kamar duk abin da namiji ya samu yana lissafin yadda zai kasa shi? To kuma me yasa ba kwa ɗaga kafa, ko in ce me yasa ba ma ɗaga kafa?
To wance ba wai ba ma ɗaga kafa ba ne wani lokaci kan zaka gani ga abin da ya kamata a yi amma ba za a yi ba, kuma still ana needing. A'a, yanzu kamar yadda ya faɗa, Kana da ɗan 200 ka, kana lissafin a'a, za ka yi wa wani, za ka yi wa wani, ai sai ka fara da cikin gida tukunna. In ka gama da su tukunna, maybe ka ce za ka yi wa waje. Do ko cikin gidan ma maybe ba zai isa ba da komai ba, still dai ya kamata wasu abubuwan da ya kamata ka fara da gidanka tukunna ka gama before ka ce za ka
Kamar inda Malam Bahaushe ke cewa in gida bai koshi ba, ba a kai waje.
Ba za ka kai, of course ba za ka kai waje ba. So haka ya kamata dai a yi gaskiya. Wance wani lokaci kuma tattalin da waye din za ka duba gaba, za ka duba maybe nan gaba da, amma kuma ba za ka ce dan nan gaba ina gani ba ina da 200 dole in makale kaza in ajiye.
Ai a magana ma kamar babu tawakkali a ciki sosai nake gani.
Yawwa, eh mana, sai in aka samu sai a ce to a yi, Allah ya kawo kuma wanda za a Insha Allah.
Ai hidima na gaba. Insha Allah,
Yes, haka ya kamata a yi.
Na masha Allah.
Haka ya kamata.
To Malam Mubarak, ka ji abin da ta bayar. Tambaya ta shine na biyu, a lokacin akwai lokacin da maza da mata a Najeriya, akwai lokaci, kana ganin akwai lokacin da maza da mata a Najeriya za su fahimci kansu a lokacin bukukunan sallah kuwa? Dan na ga yanzu ra'ayinka daban, ra'ayin Hajiya Maimuna daban.
To ai
Akan lamarin wannan.
ai Babu wata rana da wai mata da maza wai za su fahimci juna, babu ita.
To me yasa ka ce haka?
Yawwa. Shi fahimtar juna, yadda nake kallon shi, abu biyu ne. Akwai wanda suke ganin, musamman mata, su suna ganin ka yi tunani irin nasu ko ka yi abin da suke so shine fahimta. Ni kuma sai nake ganin, kuma na san ina magana da yawan maza, da yawan maza haka suke gani, a'a, fahimta shine ni in san kaina, ke ma ki san kanki, in san cewa eh, ni da ke ba iri, ni ba irin ki ba ne, ke ma ba iri na bace. To wannan shine fahimta. Yanzu kin ga kamar yadda ta faɗa, kamar yadda kika faɗa, tattali ba rashin
tawakkali ba.
Tawakkali ba ne. Akwai dalilin da Allah ya sa ya bambanta mu, mu 'yan adam, ya bambanta mu da dabbobi.
jinsin mace. Oh, na'am.
Ya ba mu hankali. Da ya ba mu hankalin ma kuma, aya ta farko da aka fara saukarwa a Alƙur'ani cewa aka yi yi karatu. Shi kansa fiyayyen halitta da ya fi kowa ce masa aka yi ya yi karatu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abu na farko, ba ce masa kira mutane ga musulunci ba. Allah ya ba mu ƙwaƙwalwa ne saboda mu yi karatu, mu fahimci rayuwa. Karatun nan kuma yanzu ba sai mutum ya je makaranta ba. A unguwarku, a maƙocinku, a cikin abokanku za ka iya ɗaukar darasi na rayuwa. Ki kalli ko ki yanzu in kika koma gida, ki kalli a cikin ƙawayenki da mai yin tattali da wacce ba ta tattali. Idan wani abu ya zo, wani misali hali na rashin lafiya ko hali na rayuwa, yaya suke kasancewa? Ki kula sosai, wanda yake yin tattali, ko da abin ya zo, ko da ya fi ƙarfinsa, bai cika ɗaga masa hankali akan mutumin da baya tattali ba.
To ai ba wai cewa akai, Malam Mubarak.
Tattali abu ne da ya zama dole a rayuwa.
Tattali tabbas abu ne wanda yake da kyau.
Akwai wanda yake fara tara kuɗin da zai biya haya na shekara daga ran da ya biya yake yin asusu. Akwai wanda yake fara tara kuɗin makarantar yara daga sanda ya biya na wannan term yake fara ajewa, yake fara ajewa. Ita mace za ta gaya maka Allah zai kawo, ya dama Allah ne ke kawowa.
Tabbas.
Amma ba wanda Allah ya taɓa saukowa da ƙasa ya miƙa masa kuɗi ko ya miƙa masa abinci, sai ya tashi nema. Kuma dukkan mu mun san halin da ake ciki na tattalin arziki, yau akwai ne, gobe babu. So duk mutumin da ba zai yi hangen gobe ba, zai biyo wa mace a kashe a kashe.
Wani lokaci, ban tare numfashin ka ba, Malam Mubarak, wani lokaci matan ba wai ba ma Son mu fahimce ku ba ne, ko kuma ba ma san wani ba ne. Wani namiji zaka gani kana tare da shi, baka san samun shi ba, baka san rashin sa ba.
Baka san rashin Tabbas.
So ta ya za yi mata su daga namiji kafa bayan ba a san samun shi ba, ba a san rashin shi ba?
Sosai.
Hajiya Maimuna, me zaki ce game da wannan rashin sanin samun maza da aka san haka?
Sosai. Sosai, gara kamar yanzu kana tare da mutum, kana zaune da mutum, mijinka ne, ka san in ya zo yana da shi, ka san zai wadatar da kai da komai, zai maka duk abin da ya kamata. A in ba shi da shi, to kai ma ka san dole zaka daga kafa. Kamar wanda sallah ne, in ya zo yana ɗinka miki abu kaza babba, su wani sallah ya zo kika ga ya baki wani abin da bai saba baki ba, kin san ya saba miki, so dole zaki daga mishi kafa. Amma wasu mazan baka san samun su ba, baka san rashin su ba. Wasu kuma in the sense of sai ka gan su cikin gida kai ba sa yi ba, sai ka ga su waje Ana yabon su a waje ma, sai ka yi Wallahi sai ka ta mamaki.
Su ake yi wa. Sai kuma mamaki. Ka faɗa ma za a ce ƙarya ne.
Wallahi to ai ba za ma ka fita ma kai magana ka ce a'a ni kaza ba, so baka isa ba.
Baka isa ba.
So kin gani, but maza ya kamata in har kana samu, matanka ta san kana samu. So ran da baka da shi, ta san baka da shi. So in so many ways da abubuwan da ya kamata za ta daga maka kafa.
Sosai ma kuwa.
Idan ka saba mata but baka mata, kana da shi bata sani ba.
Bata sani ba, baka da shi.
Baka da shi, so kawai
Wanda ma kana da shi babu ne, baka da shi, baka da shi ma babu.
Sosai, babu, ba ta sani ba.
So gaskiya
kuma in the sense of maza yanzu kawai ɗabi'unsu ne kawai irin abubuwan da suka saba yi ne.
Balantana yanzu ma da yake aka samu a nan Najeriya muna da matsalar tattalin arziki, kowa sai ya fake da
Sosai, da babu, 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 sosai, babu, babu ɗin.
Alhali wani ma ana samun shi ma ya fi na da, amma kawai da shi ana wani yanayi.
Kuma sai ka ga a haka da yake mata mu muna da tausayi a haka din, kuma sai ka tausaya mutum, a Allah ko yana da shi ko ba, kawai a ba shi da shi din ne, tunda dai bai ba, kowa ya yi haƙuri, kuma dole a yi haƙuri Yes, sosai.
Tabbas haka ne. Masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin tattaunawa da muke yi da Malam Mubarak da kuma Hajiya Maimuna. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, kana idan muka dawo shirin namu zai ɗora. Ku dakace mu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa zagaye na biyu a cikin shirinmu na Mata a Dangare. Kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci muna tattaunawa akan bani bani da maza mata ke yi gurin maza. Wannan ne zai kai mu ga tambayar mu ta gaba. Malam Mubarak, zan dawo gare ka. So da yawa mata kukan yi korafi cewa suna yawan tambaye tambaye, ko in ce bani bani daga gare ku. Shin kana ganin kaman ya kamata a ce mace ta san albashin mijinta, kamar nawa yake karɓa a wata, in alal misali shi mai karɓa a wata ne, ko kuma in kamar misali da shi dan kwangila ne, lokaci zuwa lokaci in ya samu aiki, shin ya kamata ya sanar da ita cewa kaza nake samu lokaci kaza, saboda a samu fahimta da kuma kawar cewa matsala gurin yawan faɗin bukatunta ko kuma yawan tambayanka abubuwa haka? Kana gani ya dace namiji ya faɗa wa matarsa albashinsa?
Ya danganta.
Ya danganta.
Eh, babu wani sharaɗi na dole.
Na'am.
Fahimta ce za ta saka haka. Idan namiji ya fahimci matarsa yar a kashe a kashe ce, ba tattali ba sirri, bayan da za a ya gaya mata samunta. Kin san akwai mata 'yan fata, mijinta albashinsa 600,000 ne misali. In ya ɗauki albashi, duk dangin da sai sun sani, duk ƙawayen da sai sun sani. So a wani dalili zai gaya mata albashin shi ko in ya samu promotion? Akwai fa irin zaman da ake kaiwa ko ya faɗa ma wata rana sai ta sani.
In zama ya daɗi.
In zama, yes. In shi mafi yawancin mata, yawanci, ban ce duka ba, mafi yawanci ko wani ɓangare dai, ba sa bin hanyoyin ma da za su samu abubuwa a wurin.
Oh, har akwai hanyoyi da
Akwai mana. Akwai abin da Ita kanta ta san ba haƙƙinta ba ne, sai ta sani. Iyayenta ma sun sani, al'ummar gari ma sun sani. Amma yanda ta bi hanyar da ta bi da soyayya da lallaɓawa da wayo, za ta iya sani. Ta riƙe masa sirrinsa. Ba wani dalili da zai sa ba zai iya gaya mata komai ba.
To ai
Amma namiji ya gano, misali dai in baki, ya ɗauki albashi 200,000, yana faɗa sai ta gaya masa bill unnecessary, mata da unnecessary spending na 150,000. Mu gaya wa junanmu gaskiya.
Na'am, akwai matsala.
Gashi kuma maza da yawa, ban ce duka ba, wallahi in akwai abin da maza da yawa suka tsana shine su ce no. Yana musu ciwo a rai.
Amma ai suna faɗi.
Ma'ana namiji yana jin ciwo a rai ya ce no. Mafi yawa, ban ce duka ba, a wanda na sani da kakana da ya riƙe ni, da ni kaina da abokaina da wanda da ya suke namiji Da makusanta, namiji bai cika son ya ce a'a ba kai tsaye.
Makusanta.
Dalili ne a mafi yawancin lokuta yake cewa a'a. Shi yasa kamar a farko da na gaya miki, fahimta ce. Magana wai sai an zama ɗaya dama ba zai yiwu ba.
Oh, ba za a zama ɗaya Hajiya Maimuna, kin ji, ban tare numfashin ka ba.
Ba za a zama ɗaya ba.
Hajiya Maimuna, ba kya gani kamar rashin sanin albashi da mata suke yi akan nawa mijin suke ansa a wata ko kuma lokaci zuwa lokaci, ya danganta ga yanayin aikinsa, shi ke sa ake samun tangarɗa ko rashin fahimtar juna a aure, saboda kuma ake ganin kamar matan sun bukatun su ne yawa? Me za ki ce game da haka?
Eh, gaskiya ya kamata in har akwai fahimtar juna, matanka ta san salary ɗinka. So da ta san meye budget ɗin gidanka. Ta ce abu kaza za a yi ne, abu kaza ba za a yi ba ne. So a san abin da za a yi, a san abin da ba za a yi ba. Amma wasu mazan baka san me suke karɓa ba, baka san akwai ɗin ba, baka san kuma ba.
Wasu mazan ma za ki ga mata ma ba su ma san a ina suke aiki ba.
Sosai ba. To fi sabilillahi, kana zaune da miji, kana zaune da mijinka a miji, ta ya za ka yi ka zauna da miji baka san ina yake aiki ba?
Baka sani ba.
An yi promoting din mijin.
Baka sani ba.
Ko da yake ba lai wasu wani ba laifin matan ba ne ba, kamar promotion a office ɗin nan, in an yi promoting ɗinka a office ɗin, da hali ma a zuwa ɗan yi dinner haka, abun jin daɗi ne kuma abun farin ciki ne, an yi fa promoting ɗina. Ba dole sai ka faɗa salaryn ka ba, but in har akwai fahimta kam, za ka gaya wa mace salaryn ka. So that ai mata mu ma ai ko mutane ai ana da hankali.
Ana da hankali
Eh, za a san a tattali in ka kaza kake karɓa, to ya kamata ai abun kaza, ya kamata ai saving ɗin abun kaza, ba a san abin da zai taso ba. To so to me dai, ni dai ina gani haka ya kamata, ba wai in kana karɓan dubu kaza ka ɓoye, kar ka zo ta ce kai na dubu kaza.
To ai wani sa'i ma akwai abin da maza ba sa sani. Wani ko baka faɗi cewa samun ka ya canza ba, yanayin ka zai nuna cewa samun ya canza. Alal misali, kana tuka motar miliyan kaza, ka zo ka je ka saida ta, ka canjo wata, ita kila har yanzu tana fita unguwa tana hawa keke tana Kin ga dole ba sai an gaya mata ba, Malam Mubarak, daga nan ka san ta san cewa akwai canji.
Maza ya haka suke
To kaga dole ita ma bukatuwanta zai karu. Amma idan akwai fahimtar juna, ana gaya wa mata cewa albashi na ya karu ko kuma na samu karin girma gurin aiki, ita ma za ta fahimci, za ku fahimtar juna. Ni ana tunanin.
a fi fahimtar juna
Na'am. So
Tambaye ki ta gaba.
Ta ya ta gaba, Malam Mubarak zai san ji wannan, zai san ji wannan.
Ba na son ji bane, wato kamar da na gaya muku, ba laifi ba ne wai mace ta san salarin mijinta, amma wace ce ita macen?
Eh, haka ne, wance da
wannan da wannan haka.
To abu ku yadda da haka ba?
A mun Ai to shine muka ce in akwai fahimtar juna.
yadda da haka.
Eh, mace za ta san salarin ka in har akwai fahimtar juna, ba wani abu ba ne ba.
To bari mu je ga tambaya ta gaba. Malam Mubarak, me yasa zaka ga yawancin maza ba su da lokacin zama da iyalansu, most especially in ma aka la'akari da lokacin sallah haka, sai ka ga yawanci maza ba a ganin su? Wani sa'i ma ga namijin shi yana nan, iyalan ne zai tura alal misali gidansu su ce su je su yi sallah, shi yana da wasu uzurukan sa ba zai je ba. Yanzu da wuya ka ga maza suna bukukuwan sallah tare da iyalansu. Me yake kawo haka nan a matsayin ka na namiji?
Na farko, ba daidai ba ne. Na biyu kuma, hasashenki akwai ɗan tangarɗa a ciki. Mafi yawa sun fi zama a gida a kan waɗanda ba sa zama a gida. Ki fita waje, In aka ce lokacin sallah ne, ki fita waje, za ki ga zirga-zirgar mutane ya ragu. Ko gurin shan shayi kika je, ko restaurant ko joint, za ki ga ba mutane a gurin, sun ragu. Shin mutanen nan sama suka hau ko ina? Suna gidajensu mafi yawa. Inda a wannan ne, mafi yawa suna gida.
Gida, na'am.
Dalilin da yake sa maza suke kin zama a gidansu a lokacin nishadi ba zai wuce biyu ko uku ba. Ko ɗan iska ne, baya son haka yake, baya son zama da iyali, ko kuma baya samun nutsuwa da kwanciyar hankali in yana gida, ko kuma yana da wani abu mai mahimmanci da yake so ya je waje yi. Akwai wanda ko a lokacin hutu shi ba shi da hutu, yanayin aikinsa bai ba shi hutu ba. Misali a ce mijinki pilot ne, yana yana harkar zirga-zirga, Ko ma'aikacin tsaro, ya iya Yadda yake so ki gan shi a gida ba ki gan shi ba.
Ko kuma ma'aikatan ko kuma ma'aikatan tsaro. Babu. Ba lallai ne hakan ya kasance.
Wani kuma haka kawai ba wani dalili,
Ba mazauni.
Kawai zaman gidan ne Gara a je a kama tasha kawai a waje.
Kawai dai shi ba zai zauna a gida ba. A gama a zauna a waje.
Sosai ma.
Hajiya Maimuna, me za ki iya cewa ga maza a matsayinki na mace? Me namiji ya kamata yi wa matarsa wacce kike ganin zai faranta mata rai ko lokacin sallah ko ba lokacin sallah ba? Abubuwa ne kamata maza su sani su faranta wa. Malam Mubarak, sai dariya kake yi.
Ai gaskiya wance gaskiya ba abin da mace take so a rayuwa kamar time.
Na'am, lokaci.
Time, lokaci.
Na'am, namiji ya bata lokaci.
Sosai, namiji ka bata lokaci. Lokacin da take da damuwa ka nuna kai ma ka damu da damuwanta. Gaskiya ina ga shine most important abu ba. Amma sai ki ga some of mazajen yanzu, sai ki ga babu time, mutum ya fita tun safe, ka tashi aiki ma ba za ka Ba za ka zo straight ka dawo gida ba.
Dawo.
Sai ka ga an tafi joint, an tafi wurin shan shayi. Wani lokaci
Irin shan shayi yanzu da suka fito da shi, mafi akasari 'yan mutanen Abuja.
Wallahi mutanen Abuja fa, ko wajajen shan shayi ko ina kala kala sosai Buɗe su ake.
Abuja, Ko ina buɗe su ake yi.
So sai ki ga wani lokaci zaka so a'a ya dawo da wuri, ka zo ka zauna ka yi hira da shi, ga yara sun zo sun zauna, waye waye da sauransu, but gaskiya babu wannan lokacin.
Babu.
Gaskiya mata suna son wannan time din. Wannan kuma time din kuma da suke so haƙƙinta ne. Ta baka me time din ka tafi aiki, so ta haƙura da wannan time din da kuma so time din tashi. Gaskiya ya kamata maza a dinga bawa mata time.
Time.
Matan ma ya kamata a dinga bawa maza ta, 'cause wani lokaci zan ce ta problem ɗin ta fannin mata ne, ko sun zo gidan ma maybe zaka ga mace she's busy da yaranta da abubuwa. So in namiji yana gida a bashi lokacin shi. So namiji kuma, kai kuma in ka tashi aikin nan ka tabbatar ka zo gida ko yaya ne, ko ba za ka zo ka zauna ba, ka leƙa ta.
To amma Magana akan lokacin da kika zo ta ɓangaren mata, kuma kika ce yara suna ɗauke hankalin mata, ba sa kulawa da mazajen.
Mata.
To ai yaran ma, yaran ina ganin kamar yaran yaran ku ne dukan ku biyu. To ya ya kamata mace ta raba lokacin ta tsakanin na yara da namiji idan yana gida?
Ka kin san wani wasu mazan gaskiya ba su cika son hayaniyan yara ba.
To.
Eh, wasu mazan za ki ga yaro yana fara kuka a hayaniya, zaka ji a tafi a nan kaza. Kin ga dama mun sani yara sai da mata.
Sai da mata, tabbas.
Gaskiya maza ba za su iya handling din mata ba. So akwai time din yara, ka je ka ba su time din su, kuma ka san still akwai time din namiji shi ma. So shi ma in ya zo gida, ka gama da yara sun kwanta, an yi bacci, an yi abin da ya kamata, namiji ma ka san da time din shi, so shi ma ka san da lokacin shi da komai. Su kuma gaskiya a rage fita-fitan dare da ake zuwa na zuwa
Da shan shayi da cin kifi.
A je a gama ciye-ciye duka waje, a bar mace tana zaune wani lokaci har ka kwanta ka yi bacci, duk namiji bai dawo ba. Shi ma gaskiya ba daidai ba ne ba. Ya kamata a gyara.
Malam Mubarak, akan batun yaran nan har yanzu zan tambaye ka. Ina yawan gani mutane suna rubutowa a shafukan sada zumunta akan ana samun matsala da maza akan abin da ya shafi yara. Wani zaka ga namiji, kamar yadda Hajiya Maimuna ta ce, yawanci yara sai da mata saboda sun fi zama da su, sun fi haƙuri da su, sun fi shakuwa da su.
Sosai.
To amma zaka ga wani namijin kwata-kwata shi tsakanin shi da yaro, da zaran an haife shi zaka ga in ya mai huɗu ba, wani yaro ma zaka ga wani dan mutum ne zaki ga zai iya ma yin wata 2 mai ba taɓa ɗaukan yaron ya sanya yake ba. Wani ma za ga da zarar matarsa ta haihu za ga ma ya tattara kayan shi ya bar wuraren. Menene kake gani yake jawo haka? Wasu maza ba sa son mu'amala da yara. Wani sa'i ma za ga daga mace ta haihu ma zai ma fara tunanin kawo wata saboda yana ganin hankalinta ya rabu. Kuma na ga dukkan maza da matan da muna buƙatar 'ya'ya. Ya kake ganin, me za ka iya cewa game da wannan?
To gaskiya akwai ƙarancin ilimi na zamantakewar rayuwa, yadda su Wasu mazan suke da shi. Remember, a duk wannan fa, a cikin mutum 10 ne za ki samu mutum biyu masu irin wannan Masu irin wannan halin.
halin.
Gaskiya most of the
Abin da ya sa
Maza ba sa
Gaskiya yawanci in ka ji maza 10 masu son yara, gaskiya ba za ka wuce can guda uku a cikin su.
Yawwa, to ka gani.
Bakwai duk za ka ji kai ba sa son fitinan yara, mun dawo aiki mun gaji, mun gaji, su tafi su je su kwanta.
A'a,
Tabbas haka ne.
Sosai ma.
A'a, ai ba wannan ɓangaren ne nake magana a kai ba tukun. Zan zo nan. Duk uba ya san cewa ɗansa ɗansa ne, kuma ba mamaki duk wannan wahalar da yake fita waje ya yi ya sha rana, shi ya haƙura da yau ɗinsa, ya haƙura da gobansa, kai so yake gina goban ɗansa. Su suka fi yawa. Shine magana da nake, duk wannan wahalar da suke yi na ko banzatar da yara, nuna yara a cikin al'ummarmu, su suka fi karanci. Inda su suka fi yawa, da ba za mu zauna a wannan studiyon mu yi wannan shirin ba. Da Duk wa'annan yaran da aka banzatar, da sun tashi babu tarbiyya, da sun tashi ba tsawatarwa, da sun tashi babu soyayya.
Dalili?
So reality is showing the opposite na yanda muke kallon abun. Me yasa mu dole ne mu yadda cewa abin da yake unusual, abin da ba a saba gani ba, ya saba da hankali, za ki ga an fi yawancin lokuta ya fi ɗaukar hankali akan abin da ya zama jiki.
Tabbas.
Yau za a ci ai ana ta sakin aure, ana sakin aure, da wanda suke zaune a gidan aure da wanda aka saka, wanne suka fi yawa?
Wanda suke gidan aure.
Wanda suke gidan aure su suka fi yawa, amma saboda wancan wani unusual abu ne ya dan saba, shi yasa za a fi maganarsa.
Shi aka
To wannan kenan. A ɓangaren uba ya dawo yara su dame shi, ai mayin ne. Akwai lokacin da ina da mota, lokacin da bayan da damuwa nakan kunna kiɗa, dan kusa waƙa, ina nishaɗi. Wani lokacin za ka tashi daga aiki, cajin kanka, mantawa kai akwai rediyo a cikin motar. Allah Allah kake ka zo gida.
Na'am. Na'am.
Allah Allah kake ka zo gida, ka canja kaya, ka ɗan samu ka kwanta, ka ɗan huta, ka sauka.
Na'am, so na idan na fahimce ka, Malam Mubarak, kana nuna cewa yanayin yadda uba ke nuna kulawa ga yaro da yadda uwa ke nuna kulawa ga yaro ya shi ne su suka bambanta. Kuma kowa ya damu da yaron, kowa da amma yanayin nunawa ne.
Nunawa, yawa.
Masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin tattaunawa da muke yi da Hajiya Maimuna da kuma Malam Mubarak. Za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci, kana idan muka dawo shirin zai ɗora. Ku dakace mu. Jama'a, barkanmu da sake dawowa zagaye na uku a cikin shirinmu na Mata a Dangare, shirin da ke zuwa muku daga tashar mu ta Kaftan TV Hausa. Jama'a, barkanmu da dawowa. Malam Mubarak, bari mu dawo akan asalin maudu'in mu, wato akan layya, naman layya. Shin a ganinka Musulunci ya riga da ya faɗi yadda ya kamata a raba naman layya bayan an yanka ta, wala Allah rago ne, saniya ne ko rakumi mutum ya yi layya da shi. To shin kana gani aikin nama kacokan ko rabon naman ya Ya tattaru ne ya kasance a hannun maza, ko har mata ma ana iya ba su dama su yi ɗan hidimomin su cikin rabon naman layya?
To, shi ma dai wannan kusan yana da alaƙa da duk maganganun da muka tattauna.
Na'am.
Duk fahimta ne yake sa namiji ya zauna da mace ce, ya kike ganin ya kamata a raba raman nan?
Na'am.
Idan namiji ya san matarsa ba ta da san kanta ko fifita 'yan uwanta akan 'yan uwansa da sauransu, ba zai wani hana ba.
Na'am.
Amma ba namijin da zai fahimci cewa kin fifita ɓangaren ki da ɓangarensa.
Na'am.
A haka aka yi building ɗinki, yadda a zo ya ce ya baki ragamar rabon nama, duk abin da kika gani yadda suke sa a yi.
Na'am.
Akwai namijin da za a gama har a gama, yanzu a wannan layin na san namijin da shi har a gama naman ma ba zai gani ba.
Ya bar wa ya saka.
Saboda ya yadda za ta yi kamar shi ne ya yi.
adalci Na'am. So yadda ne ke kawo haka.
Yadda ne. Akwai namijin da in yana dangi da yawa ba zai taɓa yadda naman ya kauce daga idonsa ba. Ba zai iya.
Komai dai yana da alaka da yadda.
Komai yana da alaƙa da yadda. Wala bakin ni da yayan mata ake aikin naman gidana.
Na'am.
Misali nake gaya miki. Me yasa?
Yadda.
Yadda. Ba na jin komai.
Saboda kayan yadda cewa za su yi yadda ya kamata.
Amma in wata ce ta samu wannan damar, sai dai ka zo garabi mu gaya junan mu gaskiya.
Haka ne, haka ne.
Haka ne.
To Hajiya Maimuna, kin ji abin da Malam Mubarak ya faɗa. Me ya kamata mata su yi a lokacin rabon nama da kuma karɓan baki? Ma ɓangaren karɓan bakin na fi son ki yi magana akan shi. Karɓan baki wanda suke zuwa cikin gida lokacin sallah haka, saboda lokacin ne wanda ake samun ziyara, ana zuwa ziyara yan uwa da danginki da ƙawayenki da ma abokan shi. Ya kamata mata su karɓi baki? Zaki ga wani sa'i wani gidan idan ka je, yaro ma idan ya je gobe aka ce mai da gidan zai ce bai
ba zai da ba. Sosai sosai. Ya kamata dai mutum da in ya je gidanka dai sallah ne, hidiman sallah ne, ka zama mai fara'a, ka zama mai son mutane. Abin da ya kamata, naman nan dai ko an ba wa mutane ko ba ba wa mutane ba, zai kare sosai. A ɗan ranar sallah dama yanda muka san al'adu, masu gashi suna gashi, masu suya na suya, za ku dan sayi lemu, za ku yi cincin, za ku yi wannan, za ku yi wancan. So ya kamata in mutane sun zo, ya kamata kowa a dan kasa mishi, kuma sakin fuska na ake cewa shine babba. Ba wai mutum ya zo ya ce to sosai ma, sosai ma, sosai ma.
sosai
Ya kamata mutum ya zo gidanka sakin fuska nan da abin da ya kamata dai na al'adarmu da muka saba da iyayenmu suka saba. Za ki ga wasu ma iyayenmu na dama ko ma baka zo ka yi zumunci, ka zo gidan ba, ka zo gidan mutum ba, za ka gani za a kulla, a kukkulla, a kukkulla soyayyen nan, abin da ya kamata duk a kai maka. So ya kamata in mutane sun zo wajen ka da sallah dai ka dai abin da ya kamata, ba wai a mutum ya zo a kai ka gaji ka yi waye ba, duk wannan bai kamata ba.
Na'am. Malam Mubarak.
Amma dai mutane su rage zuwa kuma gidan mutane ba gaira ba dalili.
To, kamar ya ba gaira ba dalili?
Tambayar ki ta gaba.
A'a, ita ce tambayar ka ta gaba. Ina ne ya kamata mata da yara su je saboda lokacin sallah? Musamman ku maza ku kuke ba da umarnin a'a za mu a zo a tambaye ku, za mu je kaza, za mu je kaza. Ku kuke da ikon cewa a'a ku je kaza, kar a je kaza, a je kaza, kar a je kaza.
Idan akwai yan uwa na kusa, a je a ziyarci yan uwa na kusa. Daga nan kuma ga guraren.
To ina ne kace babu gaira ba dalili da bai kamata mutane su je ba?
A'a, ba a ji mutuwar sarki a baki.
A gara dai ka yi magana da sai da mutane su san ina ne ya kamata su je, ina ne kuma bai kamata su je ba.
Akwai irin ziyarar da nake nufi shine akwai irin gurare da mutum yake zuwa, shi kansa inda ya je ya san wanda ya je gurin su zai dora musu nauyi ne na ba gaira ba dalili.
Sosai ma.
So irin wannan abin da ke nufi.
Ya shi yasa ko addini ma ya ce kafin ka je gurin
Yawwa, ka sanar da shi. To wani ba zai sanar ba, wani ba zai sanar ba, kawai tsinin
za ka san
Tsiro haka ne.
Sai dai a gan shi. In kuma aka dan samu matsala kuma ya zama
Wani
To daga wannan zan tambaye ka tambayar mu ta gaba. Shin me kake gani yake sa zumunci yanzu, sada zumunci yanzu yake ƙara yin ƙaranci a tsakanin al'umma?
Talauci.
Na'am.
Babu.
Babu ga wanda za a je gurin shi ko ga wanda zai je gurin?
Da duka ɓangaren.
To.
Da rashin abin hannu da duka ɓangaren, da shi wanda za a je gurin shi da shi wanda zai je.
Ɗazu na gaya miki rayuwa ta canja, duk yanda kika kalle ta, rayuwa ta canja, ba irin ta da ba ce.
Na'am.
Ba irin ta da ba ce. Ma'ana daga Abuja zuwa Kano, kuɗin mota yanzu ya kai 15,000.
Na'am. Ya kai.
Abuja zuwa Kano.
Mafi ƙarancin albashi har yau a ƙasar nan 30,000 ne.
30,000.
Wannan fa yana gaya miki fa rabin albashin wani ma'aikacin shine kuɗin motar zuwa Zuwa da dawowa kawai.
da dawowa.
To taya mutumin da yake ɗaukar 30,000 yana da yan uwa a Kano, yana gashi yana so ya je, duk da dai mafi yawan akwai masu ɗaukar 30 ɗin hatta Abuja.
Tabbas.
Ga cleaners nan masu goge-goge, ga masu gadi nan, wasu a Kanan suke, suna so su je su ga yan uwansu da yawa a sallar nan.
Ga yan hidiman kasa.
Amma ba za su amma ba za su iya zuwa ba, saboda mutum zai auna ne ya ga 15,000.
bautan ƙasa
To wannan fa mafi karanci ne. Bari ma in baki misali da masu ɗaukan mazan kuɗin. Yanzu akwai wanda in zai je Kano, man da zai sha zuwa da dawowa Daga Abuja ya je diye wannan, akalla mafi karanci shine 100,000.
daga Abuja.
Sosai.
While Tafiya dawowa.
Tafiya da dawowa.
While a shekara 2 baya, ba shekara 2 baya, 30,000 ta ishe shi.
Kaga ya ninka kansa kuma sama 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 da sau uku.
Ya linka kan ya sama da sau uku.
Sosai.
To sai ya zauna sai ya lissa, wannan fa iya kuɗin mai kenan fa. Sai ya zauna sai ya lissafi, to ina da inna kaza, ina da yaya kaza, ina da kaza, ina da kaza, da in kashe 100,000 nan a mai kawai, bari in tura musu su ɗan yi Wasu hidima da shi.
wasu hidima da shi.
Sosai ma.
Lissafi ne. Ɗan adam yana son zumunci.
Sosai ma.
Ba ɗan adam ne ba son zumunci ba, yanayi ne yake sa mutum
Sa haka.
Haka.
ƙin yin zumunci.
Na Malam Mubarak, muna godiya. Hajiya Maimuna, banda abin da ya shafi kuɗi, me kike gani yasa, don mu mata yawanci an fi sanin mu da zumunci sosai, saboda cewa ake yi idan ma kana son ka ga zumunci to ya zama kana da 'ya'ya mata.
Sosai ma.
Me a banda ɓangaren kuɗi, me yake sa zumunci yanzu yake kara karanci a tsakanin al'umma?
To wallahi ni na rasa ma me ake cewa, ko rashin me ake cewa lokaci ne. Ni yanzu kai ma zaka ga lokacin ma da kake da shi, kai ma wani lokacin bai ishe ka ba.
Bai ishe ka ba.
Zaka gani, eh, amma dai gaskiya still haka din kuma ba excuse ba ne ba. Ya kamata dai zumuncin nan dai ko yaya ne dai a riƙe zumunci, a yi zumunci din.
Ba dalili bane. Za ki ga ma yanzu a al'umma yanzu akwai wasu wanda ake ganin su yan uwa ne, 'ya'yan mata suke ko 'ya'yan maza, amma ba su taɓa ganin juna ba.
Sosai ma, suna nan ma da yawa sosai.
Wani sa'i ma sai ka haɗu da ɗan uwanka, sai ku faɗa da shi ma baka san cewa
Baka ma san dan uwan naka ba ne. Haka zumunci yanzu kuma gaskiya yanzu zumuncin yanzu ba wai sai ka tashi ka je wajen mutum ba. Wayan nan ma ya wadatar. Wayan nan, kamar ni yanzu yanda na sa wa kaina, kowane ranar Juma'a zan ɗauki waya na, zan kira ƙannan mama na, zan kira yayyinta, zan kira duk wanda ya sawwaka ni, har hatta ƙannena wanda suke gidajensu da wanda ba sa gidajensu. Na sa wa kaina kowane Juma'a da yamma ina zauna sai na ɗauki waya na kira.
Masha Allah, kin ga wannan abu ne mai kyau.
Sosai.
Ga video call ma yanzu zaka rinka yi da mutane.
Sosai ma, wani lokaci za a yi haihuwa ka ga sai ka tashi ka je, ba sai ka je ba, za ka yi video call, za ka ga yaro, za ka yi, amma sai ka ga kana haɗa uwa ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya da mutum, sai ka ga kun yi shekaru kun yi ba ma batun ma haɗuwa ba, batun ma waya, sai ka ga kun yi satuttuka, watanni, wasu watanni ma sai ka ga ba a yi magana ba. Gaskiya ba daidai ba ne. Zumunci ya kamata, duk da rayuwa yanda ya zama da kuma yanzu, gaskiya ya kamata mu riƙe zumunci sosai. Wayan nan ma yanzu alhamdulillah, waya ma ya ishe mu gaskiya da zumunci yanzu. In har mutum yana so ya zumunci, ba wai sai ka tashi ka je ko ka tashi ka yi wannan ka yi wancan ba, waya ma alhamdulillah.
Na masha Allah. Sannan akwai wani abin da ma nake dubawa wanda yake kara hana zumuncin. Zaki kamar idan aka ce a gidanku alal misali akwai wani wanda Allah ya wadata shi, yake da hali, sai ki ga gaba ɗaya zumuncin ko ya karkata gare shi ko kuma ma an daina zuwa gare shi. Alal misali idan dan uwanka na da hali, idan ka yawaita zuwa wurin shi, gani yake kaman don abun hannun shi kake zuwa wurin shi.
Kaman don abun hannu
To ka gani yau idan ka je akwai wanda gobe idan ka je gobe za ka ƙara zuwa ba. Akwai wani wanda muke magana da shi kwanakin baya yake faɗi mai, yake ce min yana da wa, amma shi ne dan auta gidansu. Duk lokacin da ya ɗauki waya ya kira shi, Sun gama waya sai ce mai ya turo masa namban bankin sa. Sai ce shi fa ba don kuɗi yake kiran shi ba.
Yake kiran shi ba.
Yace min dalilin haka sai sa ya daina kiran shi. So wasu mutanen suna zuwa wurin ba wurin masu hali ba wai don
Sosai haka ne. Ba wai don wannan ba, wasu don zumunci ne. Wani zaka ga talaka ba shi da komai, dan uwanka ne, zaka ga daga ƙauyen nan za su taso su zo, zaka ga ba don wai ka ba su wani abu ba, zaka ga kuma koya ne mutum zai tashi daga gida ba shi da shi, ba shi da shi ba, zaka gani dan daddawan nan dan kube irin ba dai sai irin wani major babban abu ba. So zumuncin nan kuma ba wai sai da kuɗi zaka yi zumunci ba.
Ba sai da kuɗi zaka yi ba.
Sosai, ba sai da kuɗi zaka yi zumunci ba. Gaskiya ya kamata dai a riƙe zumunci sosai, wance a riƙe zumunci sosai sosai shine babba. Zaka ga ma kamar yanzu magidanci ne ko kuma matan gida ne da kuma ko iyayenmu ma, sai ka ga iyayenmu, muna da iyaye mata, muna da iyaye maza, sai ki ga yayi wani wasu, sai ki ga sati sati 2 ba kira iyaye ba. Shi ma wannan
Amma kuma za kina kiran saurayinka Yana kiran.
Sosai. Sosai ma za a kira sosai.
An shiga layin neman masifa kuma.
Sosai wallahi, sosai ma.
Gaskiya wannan babban abu ne, saboda akwai mutane da yawa da zaki ga za su iya yin sati ba su kira iyayensu Amma budurwar ka ce yau in baka kira ta a waya ba, sai kun samu matsala da ita.
Wallahi. Sosai ma. Ko kuma za ka iya yi wa budurwanka abun dubu kaza, amma iyayenka da yan uwanka ba za ka iya musu ba.
Ina ka shiga?
Kin ga shi ma duk wani fitina ne, duk wani ba sosai ma wance sosai ma. Kuma gaskiya maza a gyara zumunci.
Na maza an fi samun ƙarancin zumunci a gurin maza.
Maza sosai Sosai ta wurin maza.
Wannan haka
Sosai ta wurin maza. Mata koya ne muna da ƙoƙarin zumunci, but maza gaskiya ya kamata a ƙara zumunci.
Muna
Ga in san wani namiji ko yan uwanki ma baya so ba ya gani, ko yan uwan shi ma wasu sun zo zaki ga ana hali hali, bare kuma naki.
Naki,
Kin gane, bare kuma naki su zo.
Malam Mubarak, Hajiya Maimuna ta ce ko maza an fi samun matsala wurin zumuncin ku. Wani kira za ka yi ga maza?
Wannan Ya danganta da ya danganta, na yarda da haka ne saboda ya danganta da activities din Kin ga ya dan bambanta.
mata da maza. Bambanta sosai ma.
Ma'ana mun sani mata sun dan fi maza samun free time saboda shi nauye-nauyen da yake Da yake kansa na nema da waye da sauransu.
kansa.
Ko iyayenmu suna cewa dama shi namiji dan waje ne.
Zama sosai ma.
Daga lokacin da ka haife shi ka san dama ka haifa wa duniya.
Sosai, ka haifa wa duniya ne. Sosai ba.
Yawwa.
Sosai
To amma hakan ba zai hana ba ko ɗan wayan nan, ni yadda nake gani kawai yanzu a wannan zamanin kawai in dai mutum, sai dai kawai mutum baya so ya magana da kai ne.
Sosai, sai dai mutum baya son
Sai dai in mutum kawai dama baya son yi mu'amala da kai ne saboda wani dalili nasa Na daban.
Sosai ma. Na daban.
Amma ga hanyoyi nan, Facebook ne, Twitter ne, WhatsApp ne, gashi nan ko abokanka na makaranta, ko kana so ko baka so, sai ka gansu.
Eh, haka ne. Sada zumunci sosai. Sosai, sosai. Sosai ma za ka gansu, wance za ka gansu.
So sai dai kawai in mutum bai so yin zumunci ko kiran a gaisa da da sauransu, ga so many alternatives na and against irin zumuncin da iyayenmu suka yi na kafa na tafiya a kafa.
zumunci ba, Sosai ma. Ai, ba za ma ka taba, ba za ma ka da zumunci ma da na
Yawa, masu yin tafiyar kilomita
da maza
ba, wallahi ba za ka haɗa ba.
tafiyar kilomita 40 a kafa su je su gaishe da yan uwa da sauransu.
Sosai. Sosai ma. Kuma yanzu ma problem ɗinmu na zumunci yanzu, sai ka gani muna sa son zuciya cikin yin zumunci. Sai ka ga kaman ku sisters ne, kuna haɗa uwa ɗaya uba ɗaya da mutum ba, sai ka ga when it comes to kai yaranka ne, kai yaranka yaranka ne, yaran sister ka ko brother ka kuma nasu ne.
Nasu ne.
Sosai ma, sosai ma. Shine wani lokaci in kin ga problems haka a family, sai ki gani kuma wasu yara yanzu da ba sa son yin zumunci kamar da aunties da uncles, sai ka ga duk irin problems ɗin nan ne. Wani lokaci in yaro yayi abu, sai ku zauna cikin family a yi magana, yaro yayi, wani yayi kaza, wani yayi kaza, but kai in ya naka ne yayi, ba za ka so ma wasu ma su ba, bare har su je su ji ko wani abu.
sani
Kai kuma kai ma abin da ya kamata kai as uwa ko as auntie ko wani, ya kamata in har haka din ya faru, sai ka kira wani, ya kaza yi kaza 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 nan. Kan wani lokaci ba kowane magana ne a rayuwa zaka ji shi ya zama gaskiya ba. Me yasa abu kaza kaza? Su yaro zai zauna ya maka magana, amma wani lokaci yawan wannan din yaro, a ai wani yayi kaza, wani yayi kaza, shi ma ba kyau. Ya kamata shi ma iyaye su gyara.
Na ɗauki wannan magana naki, ya kamata mu Mu gyara gurin tarbiyyar yara, Dan wanka, dan kan wanka duka.
sosai ma. Mu gyara. Sosai, wurin da zumunci. Sosai, zumunci sosai, duk naka ne. Wance duk naka ne.
Naka ne. To, Malam Mubarak, muna godiya tare da Hajiya Maimuna. To masu kallon mu, a duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau.
Yawa.
Da fatan kun ilmantu kuma kun fa'idantu da tattaunawa da muka yi akan bukukuwan sallah da yadda ya kamata a gudanar da shi a al'adance, ko in ce a Hausance, kuma dai a arewa gaba ɗaya. A madadin sashen Hausa na Kaftan TV, ni Rukayya Adamu nake cewa mu haɗu da ku a wani shiri na gaba.